رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 5 ga watan Zulqa'ada, 5 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1440 hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 7 ga watan 7 shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Da taimakon Allah da agajinsa da tallafinsa, bayan hutu da muka ɗauka mai tsawo na azumi, yau za mu tashi a darasi na 37 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya masa rahama. A yau insha Allah za mu tashi a faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi ziyaratil marda. Fasali da yake magana akan shiriyar annabi, sunnonin annabi, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, addinin annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya dora mu akai dangane da ziyara da gaida marasa lafiya. Gaba ɗaya karatunmu zai tike ne yau gaba ɗaya akan abin da ya shafi gaida mara lafiya, falalarsa da hukuncinsa a shari'ar musulunci. Malam yake cewa kana sallallahu alaihi wasallama ya'udu man marida min ashabihi wa ada gulaman kana yakhdimuhu min ahli alkitabi wa ada ammahu wa huwa mushrikun wa arada alaihim alislama fa aslama alyahudiyyu wa kana yadnu min almaridi wa yajlisu inda ra'sihi wa yas'aluhu an halihi wa kana yamsahu biyadihi alyumna ala almaridi ويقول: اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. وكان يدعو للمريض ثلاثا كما قال: اللهم اشفي سعدا ثلاثا. وكان إذا دخل على المريض يقول: لا بأس طهور إن شاء الله، وربما قال: كفارة كفارة وطهور. وكان يرقى من كان به قرحة أو جرح أو شكوى فيضع سبابته بالأرض ثم يرفعها ويقول: بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. وهذا في الصحيحين، وهو يبطل اللفظة التي جاءت في حديث 70,000 لا يرقون، وهو غلط من الراوي. ولم يكن من هديه صلى الله عليه وسلم أن يخص يوما بالإيادة ولا وقتا، بل شرع لأمته إيادة المريض ليلا ونهارا. وكان يعود من الرمد وغيره، وكان أحيانا يضع يده على جبهة المريض ثم يمسه صدره وبطنه ويقول: اللهم اشفه. وكان يمسه وجهه أيضا. وإذا أيس من المريض قال: إنا لله وإنا إليه راجعون. Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin wannan littafi na Zadul Ma'ad yace ga bayanin shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dangane da gaida mara lafiya. Na'am, daman an umarce mu mu musulmi, duk wani motsin mu, duk wata rayuwar mu, mu koyi da annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, da koyi da shi ne za a samu shiriya. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Idan kun yi masa da'a za ku shirya a cikin komai, duk abin da annabi umarce ku in kuka bi shi za ku samu dacewa. Duk wanda ya kauce wa shiryar annabi da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama wahala, ya kama tabewa, ya kama asara. Ka yi ƙoƙari a rayuwarka, motsinka, duk abin da za ka yi, ka yi rinka tuno annabi a cikinsa. So yau hatta gaida marar lafiya ya gaya mana ya ya kamata mu yi, ko ya koya mana a aikace sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim yake cewa wa kana sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama alaihi salatu wassalam ya kasance yana gaida man marida min ashabihi, duk wanda ya rashin lafiya cikin sahabbansa annabi yana gaishe shi. Wannan ya nuna mana wani abu, Yana nuna mana annabi yana da kyakkyawan alaƙa da mu'amala mai kyau da sahabbansa. Da ya je gaishe shi sai ya ce da shi, ka musulunta. Ya ga yaron ya zo ƙarshe, rayuwarsa ta zo ƙarshe, alamu suna nuna cewa ba lallai ne ya iya tashi ba. Ashe hatta mutum in yana wato yanayi na rashin lafiya da ake tsammanta masa mutuwa, ana iya yi masa da'awa. Dan riba ne ya mutu yana musulmi, ba wai ya mutu yana kafiri ba. To wannan gaba annabi ya je ya gaida ba Yahudi. Ana tambaya, malam, abokin aiki na kafiri ne, ya rashin lafiya, zan je in gaishe shi asibiti? Kwarai kuwa. Yaya hukuncin gaida wanda yake kafiri ne bai da lafiya? Kwarai kuwa. Kasuwa ce ta haɗa ku da shi, makaranta ce ta haɗa ku da shi, wani aiki ne ya haɗa ku da shi na gwamnati, a harkar noma ce ta haɗa ku, a harka ce ta sana'ar hannu, a makotaka kuke yi, a cikin siyasar dawa. Dan a yi ƙoƙari a nuna wa wanda ba musulmi ba cewa ba gangan jikinsa ake kyama ba, aƙidar tasa ake kyama, babu laifi don ya rashin lafiya a je a gaishe shi. Kuma ina gaya muku, wanda yake wannan shine zai samu nasara. Kenan kaga musulunci ba yana nufin gabar ba ne, ba ƙiyayyar bace musulunci yake nufi, a aƙida ce ba a so. Wa'ada ammahu wa huwa mushrik. Annabi ya je ya gaida baffansa, baban Aliyu, Abi Talib, wa huwa mushrik, yana mushriki, baya sallah, mushrik. Baffansa ne, annabi ya je gaishe shi. Shi ma din da ya je sai da ya mai da'awa, ya ce, ya ammu, ya kai baffana, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya kai baffana, ka ce la ilaha illallah, ita ce kalmar da zan tsaya maka a wajen Allah. La ilaha illallah kawai nake buƙata ka faɗa. Yanzu da musulmi ne zai ce mai ya ce la ilaha illallah, yana jiya masa tsoron kar ya mutu yana kan kafirci. To kaga ya tabbatar cewa wannan yana kan me? Shirka ko ala shirk. Amma haka baffan nan bai bi shawara annabi bai bi shawarar abokanansa. Manya-manyan kafirai sun kewaye shi, suna cewa, a targhabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu kana kyamar hanyar ko addinin Abdul Muttalib? Za ka mutu akan addinin yara? Za ka bar addinin iyayenka da kakanninka ka zo ka bi addinin Muhammadu, sabon addini? Wallahi haka baffan nan nasa ya ƙi karɓan kalman nan. Annabi ya fita ransa a ɓaci, hazinan ka'iba, yana cikin damuwa da ɓacin rai. Sai Allah ya saukan masa da innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Ai ba kai kana shiryar da wanda ka so ba ne, ai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. So kaka damu dan bai musulunta ba. Wannan ita ce zance, wannan shine zance gangariyan zance, tsaftataccen zance dangane da bafan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Ibn al-Qayyim ya ce wa arada alaihi mal islam, ya bijiran musu da musulunci, da shi ba yahudan yaron da kuma baffan nasa din. Ina maimaitawa saboda akwai wanda suke cewa wai musulmi ne, wai ai ya musulunta. To ai na ya musulunta? Wani abu na ƙarshe da ya faru ake faɗa. Ya bijiran musu da musulunci. Fa aslama al-yahudai, ba yahudan sai ya musulunta, shi yaron ya musulunta, amma shi bafan bai musulunta ba. Annabi ya fito yana farin ciki lokacin da ba yahudan na ya musulunta, yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Godiya tabbata ga Allah da ya kuɓutar da shi daga wuta. Na'am, duk wanda ya mutu yana kafirci dan wuta ne. Duk wanda ya mutu baya islam dan wuta ne. Shi yasa annabi ya ce na gode wa Allah da ya kuɓutar da wannan bawa daga wuta. Shi yasa Allah ya ce mana wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku bari mutuwa ta zo muku face kuna musulmi. Annabi Yaqub ya tara 'ya'yansa yake gaya musu, ya ku 'ya'yana, ma ta'buduna min ba'di. Kaji zai bar duniya amma yana yi so ya wasiya wa 'ya'yansa su mutu akan aqida. Me za ku bauta wa baya a bayana?
Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Za mu bauta wa Ubangijinka kuma Ubangijin iyayenka, Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, Ubangijin waɗannan annabawa. Waɗannan sun rayu akan al-Islam, to Ubangijin da suka bautawa mu ma shi za mu bauta mawa. Mutuwa akan musulunci jari ne, yan uwana. Yanzu a nan gurin gabar da za mu gane ya halatta a je a gaida wadda ba musulmi ba. Abu na biyu cikin abubuwan da ake so, ladabin da ake so in mutum ya je gurin gaida mara lafiya. Da ƙarshe za mu rufe da ladabin gaida mara lafiya, amma a nan Ibn al-Qayyim ya kawo, ya ce wa kana yadnu min al-marid wa yajlisu inda ra'si wa yas'alu an halihi. Annabi idan ya je yana kusantar mara lafiya, ana so sunna ne idan ka je gaida mara lafiya ka matsa kusa da shi. In namiji ne ka matsa kusa da namiji, in mace ce ta matsa kusa da 'yar uwarta mace. Me yasa aka yi wannan tafsirin? Saboda fitina. Na'am, in mace ce watakila muharramar ka ce, mamar ka ce, matar ka ce, kanwar ka ce, ba laifi idan ka matsa kusa da ita, saboda babu haramci tsakaninka da ita. To annabi yana matsawa kusa da mara lafiya. Ba a so gaida mara lafiya kana can yana can, a'a, ka je kusa da shi ya fi nuna tausayi da jin ƙai. Dukkan ku nan marasa lafiya ne, ni ma nan duk ban da lafiya. Abinda nake nufi, za mu kwanta wata rana ciwo ya kama mu, haka ne? Ga ka lafiya kalau, ba mamaki wata rana a ganka a gadon rashin lafiya. Wanda ya je gaishe ka, idan ka ga ya zo ya matsa kusa da kai, ya ɗora hannunsa a jikinka yana maka addu'a, za ka ji wani sanyin rai da daɗi. Fahimtum? To kenan ya koyan wani amfanin karatu aiki da shi. Wa kana yadnu min al-marid, yana matsawa kusa da mara lafiya. Wa yajlisu inda ra'sihi, kuma yana zama kusa da kansa. Kenan in dai da hali ya kamata ka je daidai kan mara lafiya. Ka san me? Wai dan kada ka buƙaci masa magana sai ka ɗaga sauti ka yi da ƙarfi, wataƙila baya son a yi mai abu da ƙara, shi yasa yake zama kusa da kanshi. Abu na uku, wa yas'aluhu an halihi, yana cewa yaya halinka, yaya jiki, shine wa yas'alu an hali, yaya kake ji. Ana so in ka je gaida mara lafiya ka zauna kusa da shi, kusa da kansa, kuma ka tambayi yaya halinka, yaya jikin naka, to Allah shi baka lafiya da sauƙi, ko Allah ya bada lafiya, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya baka lafiya, Allah sa ka fara ne, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, kankare ma zunubinka ake yi. Kuma haka ne tabbas, manzo Allah cewa ya ko ƙaya, mumini ko ƙaya ya taka, ƙaya hatta shauka yushakuha, wallahi sai an kankare ma zunubinka. Allahu akbar, Allahu akbar. Idan wani abu ya ji ma ciwo, ko reza ce ta yanke ka, ko ƙarfe ne ya buge maka hannu, ko meye na ciwo, na cuta, na rashin jin daɗi, insha Allah ana kankare ma zunubinka. Abu na gaba, wa kana yamsahu biyadihi al-yumna ala al-marid. Annabi yakan ɗauki hannunsa na dama yana shafa jikin mara lafiya, ko dai kafarsa ko kansa ko hannunsa. In kun gaisa kana shafa hannunsa kana Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Hannun dama kuma an ruwaito yana yi masa wannan addu'ar. Wannan ita ce addu'ar da ake yi ta gaida mara lafiya. Allahumma rabban nas, ya Allah ubangijin mutane, azhibil ba'sa, ka tafiyar da ciwo ko cuta. Ba'as, ciwo ko cuta, ya Allah ka tafiyar da wannan ciwo. A wata riwayar muzhibul ba'as, mai tafiyar da ciwo, mai tafiyar da cuta. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, Allah shine yake warkar da ciwo. Washfi, ka warkar, anta shafi, kai ne mai warkarwa. Washfi, ka warkar, daga shifa ne. Washfi, ka warkar, anta shafi, don kai ne mai warkarwa, ba likita ne mai warkarwa ba, ba ku ne masu warkarwa ba, ba gata ce take warkar da mutum ba. Allah huwa alladhi yashfi, Allah shine mai warkarwa. Shi yasa idan ciwo ya same ka, ka nemi warkarwar Allah.
Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu, idan na yi rashin lafiya, fa huwa yashfin, Allah shi yake warkar da ni. Anta shafi la shifaa illa shifauka. A wata riwayar la shafi illa anta. Anan la shifaa illa shifauka, babu waraka in ba warakar ka ba ya Allah. Duk wata waraka wallahi in ba ta Allah ba ne shirme ne. Allah ka ba mu waraka, shifa'an la yughadiru saqama, warakar da bata barin wani cuta, warakar da idan an yi ta cutar ta tafi har abada. Malam yaya ka ji ciwon da in ka warke shi har abada, labari zaka zo kana ce ai da na yi ciwo kaza amma na rabu da shi har abada. To haka ake so wannan addu'ar duk wanda ciwo ya kama shi ya rinka yi ko ya rinka yi wa mara lafiya. Allahumma rabban nasi adhhibil ba'sa washfi anta shafi la shafi illa anta, ko la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqma. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi da Imam Muslim, riwayar Nana Aisha. Sunna shine wanda bai da lafiya ya rinka karanta waɗannan addu'o'i. Wannan addu'a ce ingantacciya tabbatacciya, ka haddace ta ka riƙe ta. Da ka ji ciwon kai, Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Rashin lafiya ne ya kama ka, haɗari ne kai, ciwon ciki ne, ciwon kai ne, ka riƙe kai ta wannan addu'ar, insha Allah Allah zai amsa ma. Malamai sun tattauna dangane da hukuncin gaida mara lafiya. Hukuncin gaida mara lafiya. Ibn Muflih a cikin al'adabu shar'iyya ya faɗa cewa mustahabbi ne, abun so ne, an kwaɗaitar musulmi ya rinka zuwa yana gaida ɗan uwansa da bai da lafiya. Ko yaya aka yi, shari'a ta kwaɗaitar ka je ka gaida ɗan uwanka musulmi. To wanda ba musulmi ba ma an kawo mana labarin annabi ya je ya gaishe shi, ballantana musulmi mai sallah. Wasu malamai zance na biyu suka ce farilla ne gaida marar lafiya, farilla ne, amma farilla ta kifaya, fardu kifaya. Fardu kifaya shine idza qama bil ba'd saqata anil baqin. Idan wani yayi ko wasu suka yi to sun ɗauke. Yanzu in ɗaya bai da lafiya a cikin mu a nan masallacin, in ɗaya bai da lafiya a cikin mu a nan masallacin, sai muka yi delegating, muka zaɓi wasu mutum biyar shida suka yi mota ɗaya suka tafi suka je suka gaida wannan bawan Allah cewa mun zo mu gaishe ka da bakin yan uwa, to sun ɗauke mana nauyi. A anguwa in wani bai da lafiya an kai shi asibiti, sai aka ɗebi wakilai a masallaci ko a anguwa, sai aka tura wasu aka ce su je su gaishe shi, to wannan zuwan da suka yi sun ɗauke saura nauyi. Wannan ƙauli ne daga cikin maganganun malamai. Ibnu Taymiyya Allah masa rahama ya ce a'a, gaida mara lafiya a matakin farko sau ɗaya dai kam dole ne, amma zuwa na biyu na uku wannan ba wajibi ba ne. Amma a matsayinka na musulmi in ka je ɗan uwanka bai da lafiya, to ana bin ka bashin ka je ka gaishe shi, wajibi ne wannan, amma sau ɗaya. A nan fiƙihun zancen shi ne, da wani zai kwanta rashin lafiya a asibiti ya yi wata 3, ka je sau ɗaya ka gaishe shi, to ka sauke nauyi na shari'a, amma za ka bi shi da addu'a a waje. Ibn Taymiyya aka yi ce Allah masa rahama, na farkon wajibi ne, sauran kuma ba wajibi ba ne, an so a yi haka. Kenan za mu ce wajibun marratan wahida fil umri kenan, ko ma wajibun marra wahida a rashin lafiyan, wannan rashin lafiya. In kuma ya ƙara yi bayan wata 7 har an manta sai daɗe rashin lafiya, to ba za ka ce ai da ka taɓa rashin lafiya na je na gaishe ka baran ƙara ba. A'a, kowane rashin lafiya ana buƙatar ka je gaida ɗan uwanka. Imam Bukhari in kun koma cikin sahihinsa, tarjama yayi babi guda ce babu wujubu iyadatil marid. Kenan a nan sai Imam Bukhari ya tafi akan wajibcin cewa gaida mara lafiya wajibi ne. Babu wujubu iyadatil marid. Shi ma din zaka dora shi akan wajibi ne kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, zuwa na farko idan ka je.
Na bayan kuma yana da kyau, ihsani ne, kyautatawa ne. Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, ya ce a'a, maganar cewa gaida mara lafiya wajibi ne, farilla ne, dole a koyaushe, ya ce ya nakalto ijma'in malamai ala adami alwujub alal a'yan, ba wajibi ne akan ɗaiɗaikun mutane ba, amma in an samu wakilci. Yanzu idan wani bai da lafiya, yayanka bai da lafiya, sai ka wakilta matarka da 'ya'yanka ce ku je ku gaishe shi, to an sauke nauyi a shari'a. Abokinka bai da lafiya, watakila kana da uzuri, ba sakaci ba, sai ka tura ka ce da Allah a wakilce ni, ina da uzuri, kafin in samu zuwa aje a gaishe shi. So wannan wajibi ne akan al'umma su je su yi, amma ɗaiɗaikun mu, Imamu Nawawi ya ce ya nakalto ijma'i, ba wajibi ba ne. So wajibin za mu ce fard kifaya ne, idza qama bihi al-ba'd sakata an al-baqin. Wannan magana za ta yi maka amfani ƙwarai in ka lura da yanayin da ake ciki. Nawa nawa ne yan uwanmu suke rashin lafiya, ba ma zuwa mu je mu gaishe su. To amma ka sani fa za a ɗauke ma nauyi ne in ka yi sa'ayi da ƙoƙari wajen lalle a je a yi gaisuwar. Kar ka ɗauka cewa yanzu tunda an ce fardu kifaya ne, kenan duk musulmi a Kano in ya rashin lafiya, in dai wani musulmi ko guda ɗaya ne ya je ya gaishe shi, ya ɗauke maka nauyi. A ba haka ake nufi ba. Yanzu kamar a unguwarku, kamar a ma'aikatarku, kamar a garinku, wani wuri da kake da alaƙa da shi, kai baka samu zuwa ba, amma kun yi ƙoƙarin a tura wakilci. To wannan shine, ba wai kawai ka ƙi zuwa ba sai ka ce ai wasu za su je ai, ba shi ake nufi ba. Kaga wannan akwai wasa da shari'a a ciki. Ina fata ana fahimta. To akwai waɗanda su kam in ba a je aka gaishe su ba, ba a yi laifi ba, kamar yadda Imamu Safarini, Allah masa rahama, yake faɗa. Shi kam da ya zo magana ma ya ce ya tsananta hukunci ma cewa ma haramun ne ma, ya ce haramun ne a je a gaida fasiki, in ji Imamu Safarini. Me yasa? Ya ce mutum ne mai saɓan Allah, baya jin kunyar Allah. Haramun ne a je a gaida mubtadi'i, ɗan bid'a, in ji Imamu As-Safarini. Da wanda ya ce wa man shakalahuma. Wannan fahimtarsa ne, Allah ya masa rahama. Amma in mun koma wancan ƙaulin, wancan magana na cewa annabi ya je ya gaida kafiri mushriki ma, to kaga ai man babi aula. Wannan kaga ai laifinsa bai kai kafirci, bai kai shirka ba. So amma meye hikimar faɗin wannan magana? Suna faɗa ne don su tsoratar akan mummunan aiki na irin ɗan bid'a da kuma wanda yake fasikin mutum. Allah sa kuna ganewa. Wa kana yad'u lil marid thalathan kama qala Allahumma ishfi sa'adan thalathan. Sunnar annabi ta tabbatar cewa idan ya je gaida mara lafiya, shi ɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama yana masa addu'a sau uku. Sau uku yake maimaita addu'ar, kamar yadda ya ce Allahumma shfi sa'adan, Allahumma shfi sa'adan, Allahumma shfi sa'adan. Ya Allah ka warkar da Sa'adu, ya Allah ka warkar da Sa'adu, ya Allah ka warkar da Sa'adu. Allahumma shfi sa'adan. Haka riwaya ta zo ingantacciya, riwayar Imam Bukhari, Allah ya masa rahama. Kuma ya ɗora hannunsa a kan shi yana masa wannan addu'a ɗin. An ruwaito yana faɗan wata addu'ar ba wannan ba. Kaga yanzu mun samu addu'a ta biyu, ga can Allahumma rabban nasi azbil bas ko ga kuma Allahumma shfi fulan. Kenan idan ka zo zaka ce Allahumma shfi Abdullah, Allahumma shfi Umar, Allahumma shfi Abubakar, Allahumma shfi fulan. Shi ma addu'a ne. Allah ka warkar da wani, Allah ka warkar da wani, ko da da Hausa ne, shi ma addu'a ne. To an ruwaito kuma annabi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala ala al-marid yaqulu, yana cewa la ba'sa tahurun insha Allah, la ba'sa tahurun insha Allah, la ba'sa, ba laifi, ba laifi, ba laifi, tahurun tsarkakar zunubi ne a gare ka insha Allah. Ma'ana ana gaya mara lafiyan ya kwantar da hankali, babu laifi, ma'ana wannan ciwo da kai ba asara a ciki, tahur kamar tsarkaka ne gare ka. Malam, in mutum ya ciwo, yadda ka san a sa farin tufafi a ruwa a tsaftace wannan farin tufafin, a tsaftace shi tsaf, to haka ake wa mara lafiya in bai da lafiya.
Shi yasa ya tabbata ga riwaya salafus salih, magabata na ƙwarai, a cikinsu akwai wanda idan ya ɗan ɗauki lokaci bai yi ciwo ba, sai ya ɗaga hannu da daddare yana ƙiyamun laili yana: "Ya Ubangiji, me na maka baka jarrabe ni ba kwana 2?" Ka san imanin ma mataki mataki ne. A nan za ka gane cewa kana buƙatar cajin batirinka. Wallahi mutum ya tashi ya sallah, ya addu'a, ya roƙi Allah, ya ce: "Ya Ubangiji," wai gani yayi wata ɗaya, wata 2 ba a duba ba, bai rashin lafiya ba, bai ciwo ba. Ya ɗaga hannu fa malam, yana roƙon Allah, yana cewa: "Ya Ubangiji, ni ko me na maka baka jarrabe ni ba kwana 2?" Saboda sun yadda da nassin da ya ce duk wanda aka ɗora masa ciwo ana kankare zunubinsa ne. Wallahi malam, ciwon da za a ɗora maka ko zunubin da za a kankare maka akan wani ciwo da yake samun ka, wallahi ya fi ƙarfin istighfarin da za ka yi, wallahi al'azim. Amma na gaya mana imani mataki mataki ne. Duk da haka ba a ce ka ɗaga hannu ka ce Allah ya ɗora maka ciwo ba, amma ka sani in har Allah ya ɗora maka ciwo to rahama ne. Wallahi yan uwana, ni waɗannan hadisai da makamantansu in na karanta su sukan ɗan ƙara mun nutsuwa da kwanciyar hankali, sai in ce ka ina ganin fa insha Allah za mu samu rahamar Allah fa, insha Allah. Wallahi in ka ɗan har haɗa aka har haɗa, wallahi tallahi, da ɗan abubuwan da ake ɗan tattaɓawa dai haka dai, kayi can kayi can, aka har haɗa, aka ɗan duba waɗannan nasoshi, aka duba nassin zuwa masallaci ana kankare ma zunubinka zuwa da komawa, aka duba ɗan azumin Litinin, Alhamis, addu'a da kake, aka duba addu'ar Arfa in Allah ya datar da kai, aka duba kaza, aka duba kaza, insha Allah sai ga akwai alama za mu samu rahamar Allah insha Allah. Ya Allah irhamna, Allah kai mana rahama. To annabi yana yin la ba'sa tahurun insha Allah, wa rubbama qala kaffaratun wa tahurun. Wani lokacin yakan ce kaffara tahur. Ba laifi dan mutum ya yi rashin lafiya, kana lafiya ya jiki, to kaffara, kaffara, kaffara. In ka ce kaffara, kankarar zunubinka ne, zunubinka ake kankarewa. Kana masa albishir an kankare ma zunubi insha Allah, an kankare zunubinka, an tsarkake ka. Kenan automatically rashin lafiyar mumini ana yafe masa laifin sa ne da zunubinsa gaba ɗaya insha Allah. Riwaya ta zo wa kana yarqi man kana bihi qurhatun aw jurhun aw shakwa fayada'u sabbabatahu bil ardi thumma yarfa'uha wa yaqulu bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa mariduna. Wannan wata addu'a ce kuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan maganan kafaratun wa tahurun ɗin nan yana yin ruqiya. In an ce ruqiya, magani shine ruqiya. Yarqa, tawaida, magani ga wanda yake da ƙurji ko rauni, qurhatun aw jurhun, ƙurji ko rauni ko shakawa, yana fama da ciwon wani abu, an gane ko? Fa yadau sabbabatahu bil ardi. Annabi yakan ɗora wannan yatsa sabbaba manuniya ɗin nan sai ya sa ta a ƙasa haka. Yadau sabbabatahu bil ardi thumma yarfa'uha, sannan ya ɗaga wannan yatsa ɗin. Wa yaqulu, yana faɗin wannan addu'a da sunan Allah, wannan turɓaya ce ta ƙasarmu, turbatu ardina, ƙasarmu ce, biriqati ba'dina, da yawu ko tofin ɓangarenmu, wani daga cikinmu, yushfa saqimuna, a warkar da marar lafiyanmu. Yushfa daga shifa ne, saqim daga saqam, rashin lafiya. Bi idni rabbina, da izinin Ubangijinmu. Har yau har gobe idan ciwo ya samu mutum, kai haka ka ɗora hannunka a ƙasa ka karanta wannan addu'a din, ana sa ran Allah ya karɓa. Hadisin Bukhari da Muslim. Wannan yana nuna mana wani nau'i na addu'a na ciwo kenan. Wannan addu'ar rauni, addu'ar ƙurji, addu'ar karaya, addu'ar gyambo da ƙonewa ko tuntuɓe ko mutum ya gulando. Wannan shine addu'ar da ake yi A sa ɗan yatsa a ƙasa haka, sannan a nuna shi wurin, musamman idan an taɓa zai ji rauni ko gefen wurin, sai a yi wannan addu'a: Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina, yushfa saqimuna bi idni rabbina. Haka riwaya ta zo cikin Bukhari, Kitabu Tib, da Muslim, Allah masa rahama, riwayar na Aisha ce ta rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To anan Ibn al-Qayyim sai ya shigo da wata magana, yake cewa, ku duba littafin, wa hadha, yace, wa huwa yubtilu al-lafzata allati ja'at fi hadisi 70 alfan la yarqun. Idan za ku tuno, akwai wani hadisin da muka karanta, wasu mutane 70,000, 70,000 za su shiga aljanna, amma cikin sifarsu ba sa yin magani kuma ba sa neman a yi musu magani. La yarquna wa la yastarquna wa ala rabbihim yatawakkalun. To sai yasa la yarquna din a cikin bracket, baina qausaini, baka guda biyu. Ibn Qayyim ya ce wannan hadisin da muka karanta na bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina yana nuna cewa hadisin da yazo aka kawo lafazin la yarquna, bayan Allah na kware da suke shiga aljanna ɗin nan ba tare da hisabi ba wala iqabi, ba sa yin magani, shine la yarquna, ba sa yin magani, wala yastarquna, ba sa neman wani yayi musu ruqiyya. Yace to wannan kalmar la yarquna din, ba sa yin magani wa kansu, to wannan yana nuna cewa kuskure ne, lafazin ghalatun ne minar rawi, kuskure ne daga rawi. A'a, ba a ce waɗannan mutane saboda imaninsu ba sa yin magani ba. A'a, suna yin magani, amma ba sa neman wani ya yi musu magani ne, su da kansu suna yi. Saboda hadisin ya zo, wasu sun fahimce shi a haka da yawa, an yi sharhi da bayanai ƙwarai da gaske cewa la yarquna wa la yastarquna. Ashe la yarqunan nan lafazin galadi ne, kuskure ne na mai riwaya, inji Ibn al-Qayyim. Na taba gaya muku a karatu, wani dan uwa na san shi da duk ciwon da zai same shi ba zai sha magani ba, sai dai in abin ya rufe shi bai sani ba, ya ji shi a asibiti. In cutar ta kiɗima shi, kaga aka kai shi bai sani ba, amma shi a karan kansa ba zai je ba, saboda ya fahimci layar ƙuna, yana so ya shiga wancan hadisan mutum 70,000 ma shiga aljanna babu hisabi, ba sa yin magani. To kenan yau mun gane Ibn Qayyim ya daɗa warkar da mu cewa lafazin layar ƙunan nan ba haka bane, lafazin kuskure ne daga mai riwaya. Ba sa yin magani, suna yin magani, amma ba sa neman wani ya yi musu magani. Yastarqun, al-istirqa shine ka nemi wani ya yi maka magani. Kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi da aka ce 70 alfan yadkhuluna aljanna bighairi hisabin annahum la yarquna wa la yastarqun, hadisi Imam Bukhari, Kitabul Iman, da Imam Muslim a Kitabul Iman, kai afwan, Bukhari Kitabut Tib. To yanzu a nan gurin akwai iskali. Malamai suka ce mu je cewa la yarquna din ba sa yin, la yastarquna, ba sa neman a yi musu magani. To saboda me? Saboda tsabar sun tawakkali ga Allah. Su a karan kansu in sun san maganin za su yi, amma su je su nemi wani ya yi musu, su ba sa yi. Waɗannan mutane suke shiga aljanna ba tare da hisabi ba saboda tsabar kamalu tauhidi, cikar tauhidinsu. Nufiya anhumul istirqa, an kore musu neman magani, nema wani ya yi musu fa, ba wai su su yi ba. Ina maimaitawa kina, ana nufin wato tsabar yaddarsu da Allah tabaraka wa ta'ala, tawakkuluhum ala rabbihim, da kuma sukunin da suka samu da nutsuwa cewa Allah ba zai tozartar da su ba, da amintuwan su, thiqatuhum bihi tabaraka wa ta'ala, Da yardarsu da Allah, da wa inzalu hawaijihum bihi, dukkan bukatunsu gaba ɗaya Allah kawai suke miƙawa ya yi musu. To kai, su waɗannan mutanen ma la yasarquna kaɗai ne ba, a'a, su ce ka yi musu wani abu ma ba sa yi, ko matarsu ba sa ce ta yi musu wani abu. Na gaya muku ɗazu, imanin fa mataki mataki ne. La yas'aluna nasa shay'an. Waɗannan mutane masu shiga gidan aljanna babu hisabi, babu iqabi, ko tambaya Allah bai zai musu ba, kawai cewa zai wuce ku shiga. Roƙo su roƙi wani ma ɗan adam ya yi musu, ya ce yi musu, ko da ce da Allah miƙo min wannan, ba sa yi. Tsumagiyarsu za ta faɗi, suna kan abin hawa, ga wani a ƙasa, ba za su ce miƙo min ba, sai dai su sauka daga kan dokin ko jakin su ɗauko tsumagiyar su daɗa hawa. Su suna ganin in sun roƙi wani ɗan adam ya musu wani abu kamar sun rage tauhidinsu ne. Ko ruƙiyar ko magani ko waninsa duk ba sa yi. To wannan kaga ai manya ne. Ba sa camfi, ba su yarda da camfi ba. Sun yi nufin wani abu a ce ai saboda kaza ne ba za su samu kaza ba, su yarda da wannan ba kwata-kwata. Dan camfi yana tauye tauhidi, camfi yana raunana tauhidin mutum. Shi mai nema, duk wanda aka ce yana neman almustarqi ake cewa, almustarqi kamar sa'il ne ai. In ka zo ka ce yi min kaza, ya je gurin likita ya ce da Allah duba ni kai min allura, ya zama mustarqi. To su ba sa yi, sa'il ne. To tambaye shi baya, shi yayi alƙawari mai zai tambayi wani a duniya, ba zai tambayi dan adam wani abu ba. Yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqab. To amma ya tabbata Ibn al-Qayyim a cewa wan nabi sallallahu alaihi wasallam raqa, annabi yayi magani, shi a karan kansa yayi sallallahu alaihi wasallama, amma ba a samu inda ya nemi ya kai kansa ya ce a yi masa magani ba. Walam yastarqi, yayi ciwo amma yayi magani. A nan abin da yake nufi Ibn al-Qayyim, ba a taba samun wani likita ya zo ya duba annabi ba. Ba za ka taba ji ba ce yau gashi yayi rashin lafiya wani ya zo likita ya masa magani. To amma akwai 'yan matsaloli da za a kawo a wanda za mu warware su. Annabi ya gaya mana cewa man istata'a minkum an yanfa akahu falyaf'al falyanfa'ahu. Ba yana kore neman taimakon ba ne. Duk wanda ya samu ikon zai taimaka dan uwansa, ya je taimaki dan uwan shi. Ku taimaka wa junanku, ku tallafa wa junanku. To ya zo a cikin hadisin na Aisha ta ce idan manzo Allah ya zo shimfiɗarsa yana haɗa tafinsa guda biyu, yana hurawa, yana karanta qul huwallahu ahadu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, kuma yana shafa jikinsa iya daidai gwargwado. Yana farawa daga kansa ya shafa fuskarsa ya ƙare da gangan jikinsa. Don Allah yau in ka zo za ka kwanta ka yi ko qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, ka shafa ka hada da ayatul kursi, ka daure ka rinka yi. Allah ya sa mu ƙarfin shaidan mu rinka yi. Yana aikata haka sau uku. Nana Aisha take cewa wata rana yayi rashin lafiya, da ya rashin lafiya sai ya ce da ni na zo na yi masa wannan. To ka ji karatu ko? To Ibn Qayyim da ya ce annabi ya yi magani bai ce kuma a yi masa ba. To ga Nana Aisha kuma ta ce me? Ya yi rashin lafiya baya iya, ka duba rashin lafiya ta kai ga wannan kula uzu birabbil falaki da nasi kafa uku uku nan ya kasa yi fa, ya shafa a jikin sai ya ce a zo a yi masa. Don Allah malam ka duba tsabar yadda da amintuwa da waɗannan addu'o'i, wanda ni da kai yau in ba su abu sai mutum ya ɗebi sati wata guda ma ya manta bai yi ba, kuma ba abun da ya dame ka, ba ka jin cewa ka yi wata asara. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya ya kansa a yi masa da kansa, matarsa ta shafa masa. Amma mu yau da waya muna wasa muke bacci wallahi. Wallahi akarmakallah, kana chatting wallahi malam kana yi waya tana faɗo, oh ka ɗauka ka subhanallahi alazim. Shine addu'ar ka ta ƙarshe. Wataƙila hoton tsiraici ka gani a ƙarshen rayuwarka, wataƙila kiɗa ka ji an kunna wani abu ne ka kunna ka saurara, shine ƙarshen baccinka. Wataƙila wata ƙarya ka karanta.
Kana ganin kana cikin ni'ima, kana ga Allah ya baka lafiya. Wani yana kwance a asibiti fa, hannunsa ma baya iya ɗagawa, hannun shi baya iya ɗagawa wallahi. Kai ko Allah ya baka dama, addu'ar ma ka tuno ta ma baka yi, baka yi. To wannan mushkila ce, ku riƙe mana ita. Ya za mu yi? Amsar ita ce, shi da kansa ya ba da amsa a cikin Zadul Ma'ad. Ya ce shi wannan hadisin ya zo da lafuza kamar guda huɗu. Wannan lafazi na farko kenan. Lafazi na biyu ya zo cewa annabi da kansa yake yi wa kansa tofin ko? Nan an ce yana sawa ta mai ta shafa masa ko? A wata riwayar an ce yana da kansa yake hurawa ya shafa a jikinsa. Na uku aka ce yana yi da kansa. A take cewa ni nake mai tofin, sai kuma ya shafa, in sa hannuna, in ji na Aisha, ni zan yi karatun sai in tofa a hannunsa, saboda albarkar hannunsa sai in shafa masa da hannunsa. Kaga ta yi bayani kenan a nan. Ba wai hannunta da hannunta da hannun annabi ne fi albarka. So addu'ar take yi tunda bayi da lafiya ba zai iya karantawa ba, sai ta yi mai a hannun, sai ta shafa masa da hannunsa libarakatiha. A wata riwaya cewa ta yi idan ya yi rashin lafiya da kansa yana karantawa kansa kula uzu birabbil falaki da nasu din ya tofa a kanta, da kanta take faɗa da yana cikin rashin lafiya ma. To malam ya ce to wannan hadisan fa wasu za su fassara wasu kenan. Kenan dai yanzu za mu gane annabi yana yi wa kansa, amma rashin lafiya yakan hana shi ya iya shafo hannunsa daga kansa ya shafa jikinsa gaba ɗaya saboda ba lafiya. To sai ya umarci na Aisha ta riƙe hannun nasa da ba zai iya, ha? Ba zai iya shafawa ba, ta shafa masa. Ya ce to in dai haka ne, walaisa al-istirqa'u fi shay, wannan ba shine wancan istirqa din ba, tunda komai nasa ne, taimakonsa kawai ta yi, maganin daga bakinsa ya zo, shi ya yi addu'ar, shi kuma da hannunsa aka yi amfani aka shafa. Yana nan dai akan ra'ayinsa cewa annabi bai nemi wani ya yi masa magani ba, sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Nana Aishan bata ruwaico, bata ce wa kana ya'muruni an arqiyahu ba, bata ce annabi yana umarta ta in yi masa magani ba. A'a, ta dai ba mu labari, takan ce yakan sa in shafa masa hannunsa a jikinsa, wanda kuma hannun nasa ne. Su wannan ya koyan uwana a takaicen takaicewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a kuma yana sa a yi addu'a ɗin ga wasu. Kuma ba laifi ba ne don mutum ciwo ya kama shi ya nemi wani ya yi masa. Kun fahimce ni? Wa kana yaqulu awalam yakun min hadihi an yakhussa yawman bil iyadati wala waqtan bal shara'a li ummatihi iyadatul marid laylan wa nahara. Gabar magana ta gaba, annabi sallallahu alaihi wasallam bai ware wata rana ta musamman ya mai da ita ita ce ranar gaida mara lafiya ba, kamar yadda yau wasu mu suke yi, ai duk juma'a yake zuwa asibiti yana gaida mara lafiya. Duk wanda ya ɗauki wannan a matsayin addini ya zo da bid'a. Duk wanda ya ɗauki cewa shi duk juma'a yake zuwa gaida mara lafiya, ko duk ranar Lahadi yake zuwa gaida mara, saboda ranar ne baya zuwa aiki. In ka mai da shi da sunan addini, to ka zo da abu sabo kenan. Kowace rana lailan wa nahara, da daddare da rana, annabi yana zuwa gaida mara lafiya. Kuma ba wanda ya ce kar ka je gaida mara lafiya da daddare, ko kar ka je gaida mara lafiya da rana, ko kar ka je gaida mara lafiya da safe. Allah sa kuna ganewa. Kenan ƙofa a buɗe take ko yaushe, ko da azumi, ko da Ramadana, ko a bayan sallah, ko da daddare, ko da safe, ko da yamma, ko yaushe. Illa akwai lokutan da an hana ka kai wa mutum ziyara, za mu zo mu yi bayani wannan kuma daga baya. Bal shara'a li ummati iyadatul maridi laylan wa nahara, ya shar'anta al'ummarsa wato gaida mara lafiya dare da rana. Annabi ko ɗan ƙaramin ciwo yakan gaida mutum.
Shine gabar magana ta ƙarshe. Ciwon ido, arramad. Ciwon ido, daidai da ciwon ido idan mutum yi, wallahi sai annabi ya je gida ya gaishe shi. Shine wa kana ya'udu min ar-ramadi wa ghairihi. Tuntube ka ji abokinka yayi, an ce ai wallahi wani ya zo zai sauka a babur ɗin sai dan tuntube ya fasa kafarsa, a ai barin gaishe shi. Karkare na ciwo wajen gaida dan uwanka. Ina gaya muku akwai daɗi mutum ya ga dan uwansa ya zo gaishe shi. Kaga yadda kake jin daɗin nan, to haka kai ma in ka je ka yi wa wani haka yake jin daɗi. Kuma ina gaya muku yana da wahala gaida mara lafiya, sai an yi da gaske, wallahi sai an dage, musamman a irin wannan lokaci da kowa bai da lokaci. An shiga uku, kowa a gigice yake, kowa bai da lokaci, gagagau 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 haka ake, a gaggauce ake komai. Alaman tashin kiyama kenan. Ba nutsuwa wallahi, ba ka da wani lokaci. Gari yana wayewa kafin ka farga za ka ji sun fara kiran azar, ko ka yadda ko baka yadda ba azar ta yi. Haka ne? To mai dabara shine yake tsara lokacinsa, ya ta jajjefa abubuwa, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, yana takhtit. Saboda wallahi idan ka yi wasa sai ka yi da na sani. Yanzu ya ke cewa yau 5 ga watan 5 ga watan me? Zulqa'ada. Wani yana nan bai yi siti Shawwal ba, bai ba, yana nan yana cika jakarsa da kaya, ka ci ka ƙoshi. Wanda suka yi siti Shawwal ɗin gashi kun zama ɗaya, suna da ladan, kai kuma kai asara. Kuma ba mamaki ka kusa mutuwa, ba mamaki in Allah ya soya da bana za ka mutu. Ka yi wa kanka asara, ba ka yi wannan azumin ba, kuma ba ka da wani uzuri a karmakalla. Haka kurin don jin daɗi, don son morewa. Wa ya ce maka ci da sha a yi ta ci kullum ana cin abinci ana ƙoshi ne more rayuwa? Ashe baka ma gane rayuwar ba. So amfani da lokaci yana da muhimmanci. Ku gaida mara lafiya kowane irin ciwo ne. Wa kana ahyanan yadau yadahu ala jabhati al-marid. Wani zubin annabi yakan sanya hannunsa akan goshin mara lafiya. Goshi shine jabha, sai ya riƙe goshin haka. Thumma yamsahu sadrahu wa batnahu. Yakan shafa ƙirjin mara lafiya, yana masa waɗancan addu'o'i da muka faɗa, yana shafa cikin mara lafiya, yana Allahumma shfihi, Allahumma shfihi, Allahumma shfihi. Yana shafa goshin mara lafiya. Duk wannan ana gaya ma ya halatta ne fa ka yi. Ka shafa goshinsa, Allahumma shfihi. Ka ɗora hannunka a ƙirjinka, Allahumma shfihi. Ka ɗora hannunka akan cikinsa, Allahumma shfihi. Wannan sunna ce, haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yamsahu wajhahu aidan, yana shafan fuskarsa dai kuma du. Amma nan na yi mana bayani cewa idan ba ni sunan shi, wato idan marar lafiyan ya kasance namiji ne kenan ko? Yawwa, saboda gudun fitina, kamar wajen yin sallama ne. Imamun Nawawi da ya zo bayani akan yin sallama, musulmi ya yi wa ɗan uwansa musulmi sallama, haka ne. Ya ce namiji da mace, babba da ƙarami. Ya ce amma inda amnil fitani, namiji ya yi wa mace musulma sallama in babu fitina ya halatta. In za su yi kiliya ce assalamu alaikum, ita ma ta ce assalamu alaikum. Inda amnil fitan, in babu fitina. In kuma ana jin tsoron faruwar wani abu, to a yi haƙuri ta wuce ka wuce, saboda abin da zai iya ƙunsuwa ya je ya dawo. Manzo Allah yana shafan fuskarsa shi fuskarsa shi annabi din shine wa kana yamsahu wajhahu aidan, bayan ya gama shafan fuskar marar lafiya. To akan zo wani yanayin da yakan tarar da marar lafiyan da gaba ɗaya ya ɗauke tsammani ma a kansa. To in ya zo ya tarar da mutum bayi da lafiya, ya ɗauke tsammani a kansa, bayan ya masa addu'a kuma yakan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana nuna mai daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Ma'ana kamar yana alatin, yana ɗan alat wa wannan mara lafiyan fa lallai fa ga Allah za mu koma. Idan annabi ya zo gaishe ka kaji yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to alamu yana nuna an ɗauki tsammani da sha'anin ka kenan. To kai ma idan ka je gaida mara lafiyan da ka ɗauke tsammani kana ganin Kai, wannan ciwon wani fa sai dai addu'a fa. To sai ka rinka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In masu ilimi ne masu jinyar za su gane, in ba masu ilimi ba ne za su rinka amin amin. Wai ana so dai a nuna duk yanda za a yi dai ƙarshe dai mara lafiya ga Allah zai koma. Daga cikin ladabbai na gaida mara lafiya, an ce idan mutum a ɗaki yake, na ɗaya zan faɗi guda 10 kawai, suna da yawa. Idan mutum a ɗaki yake, ana so a ƙwanƙwasa ƙofa a hankali saboda bai da lafiya. Ƙofar mara lafiya a asibiti ne, kar ka zo gagab gagab, da Allah nan ne ɗakin Tanko yake? A haba malam, a hankali, a nutsuwa. Ba mamaki ya kwana bai yi bacci ba, ɗan yanzu ɗin nan ne ɗan samu bacci ya ɗan fizge shi. Bacci ni'ima ce ga mara lafiya, ni'ima ce. So wala Allah ni fa an miƙo min shayi kuma baka taɓa miƙo min ba wallahi. Wannan ai azaba ce ba Nura. An ɗan miƙo min ɗan shayi da zan sha, kawai ruwa yake ta danna mun. Ba ya ka ɗan zubo min ba, ni ma ɗan samu nishaɗi. Na yi fulatancin, na yi fulatancin, na ga zai kasara. Kuma da an tashi karatu gyara shi suke su shanye shi, ni na yi gaba. Allah ba da lada. A ƙwanƙwasa ƙofa a hankali, ko a yi sallama a hankali, ko a shiga a hankali idan an zo gaida mara lafiya. Don Allah ‘yan uwana ɗaliban ilimi, don Allah a rinka ganin tasirin karatu da ilimi a wajen ku in kun je asibiti. Kada ustaz mai zama a makaranta ya je gaida mara lafiya a ga babu kimtsi a tattare da shi. Abu na biyu, kada mutum in ya je yana yin sallama ya ɓoye kansa, ko in ya je wajen mara lafiyan kai ya ɓoye kansa. Me ya ɓoye kansa? Kada ya ce ni ne. Wani mara lafiyan baya gani, yakan tambaya ce wane ne? Karka ce ni ne, ka ce Abubakar ne ya zo gaishe ka, Abubakar na ƙofar Nasarawa. A'a, wane ne? Wataƙila baya gani, wataƙila baya gane mutane. Idan ka zo gaishe shi, in har ana mana magana, ka ce masa Abdullahi ne, Musa ne, Dauda ne, a'a yayanka ne wane. Kada ka ɓoye kanka. Wannan shine ladabi na biyu. Ladabi na uku shine ka je ka gaishe shi fi waqtin mula'im, a lokacin da ya dace. Kar ka je gaida mara lafiya lokacin da bai dace ba. Kamar yaushe? A zamanance lokacin da likitansa yake ganawa da shi, lokacin likita yake tambayansa me yake damunsa, yake ba da prescription da magunguna, a yi masa allura, a'a watakila za a yi masa aiki, watakila za a kar ka je wai ai kai ni yanzu na zo na samu lokacin zan zo in gaishe shi, dole a bani dama. Ka san sai mu yi ta faɗa an ce likita yana rawun, ba ma so, wai an hana mu shiga. Ai wannan lokacin ghairu mula'im, bai dace ba, dan ko wannan lokacin yana da muhimmanci a wajen mara lafiyar. Sannan lokacin da Ƙur'ani ya yi bayani salasu auratin lakum, waɗannan lokuta guda uku ɗin ba a so a je a gaida mara lafiya tsakar rana. To wataƙila za ka iya cewa shi mara lafiya wataƙila a iya samun wani ɗan canji a wani ɓangaren, ko bayan asubahi, wataƙila lokacin ya samu bacci, wataƙila galiban marasa lafiya ba sa yin bacci da daddare. Ana yin sallah asubahi ka ritsa shi. Wancan hina tad'una siyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salati al-isha'i yakhtalif. Wala Allah wani lokacin sallar isha'in shi yafi dacewa, wani kuma mara lafiyan in isha'i ta ya ma yi bacci. To sai ka duba lokacin da ya dace, da ɗan safe, da ɗan walaha, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11 in babu likita. Wataƙila bayan la'asar lokaci ne mula'im, lokaci ne da ya dace. To kuma in bayan waɗannan lokutan akwai lokacin da shi a karan kansa baya so a gana da shi ɗin. Wataƙila yana da wani specific lokaci, a lokacin bacci yake. Sau da yawa za ka je gaida mara lafiya sai ka tarar yana bacci. Kar ka ce a ku tashe shi, ku tashe shi, ku tashe shi. A'a, idan ka je ka samu yana bacci, ka ce to a bashi, in ya zo a ce masa wane ya zo gaishe shi, kuma a ce ina masa addu'a. Abu na huɗu, Malamai sun ce mustahabbi ne, ana so a je gaida mara lafiya kwana 3 bayan ya fara jinya. Babbar magana kenan. Kwana 3. Sai ya fara jinya da kwana 1, kwana 2, kwana 3. Me hikimar haka? Watakila nan ne aka tabbatar da yayi jinya ta same shi, watakila an ɗan duba shi an fara yi masa magani, watakila a lokacin ne ma cutar ta kama shi cuta sosai, watakila akwai dalilai da yawa da suka kawo, babu lokaci da za mu faɗa. Amma nan mustahabbi ne, za ka iya zuwa ka gaishe shi yau ma da aka kai shi idan babu cutarwa. Na'am, ko a yau kun sani akwai mara lafiyan da ba a bari a gaya muku bai da lafiya sai ya kusan sati ma, saboda an kai shi unconscious, lokacin da aka kai shi ma bai san kowa ba. To me hikimar ana kai shi yanzu yanzu ka zo gaishe shi? Me hikimar? Yanzu yanzu shi ma ya hau gadon. Ka gani? Kaga at least dai akwai buƙatar ya dan ɗauki wani lokaci. So maganar ta malama akwai dan wajihi. Wani kuma matsalar shine daga kwana ukun an sallamo shi. Ko ba haka ba ne ba? To in ya dawo gida sai ya gaishe shi ai. Ko a kasuwa za ka iya gaishe shi idan mun ɗauki wannan ra'ayi. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, ka zauna a daidai kansa kuma ka tambayansa halinsa. Abu na biyar, a kada a yawaita ziyarar. Wa an takuna ziyaratu ghibban, kada a rinka zuwa kullum. A ai abokina ne, ai kullum sai na je. A'a, sunna gaida mara lafiya a rinka dan fashi. Idan an je a dan daga masa kafa kuma shi ma ya dan huta. Amma kullum kullum kullum, to sai dai in babanka ne kake jinyarsa ko matarka ce kai kake jinyarta. Amma in dai wani dan uwa ne da kawai gaisuwa ce ta mara lafiya, to ba a so ya zama mai kullum kullum. Ko da ku tight abokinka ne, dan kara ce a ai kullum sai ya zo. Ka san haka ake faɗa, ai kullum sai ya zo. To wannan an zo babi na karatu kuma za a ce su an shiga wani abu. Sai dai in zuwan naka larura ne, kana biyan kuɗin magani, ko akwai alaƙa kai kake kula da shi, ko wani abu makamancin wannan, ko kai mai jinya ne. Kun fahimce ni? Kaga wannan akwai sauƙi a shari'a. Kar a ce dan uwanka dan bai da lafiya kullum sai ka je ka duba shi. Kaga akwai mashakka. Kuma kai kanka din da za a je a duba ka kullum sai ya zo ya duba ka din, wala Allah ka ga akwai mashakka dan kana buƙatar hutu ko ya yake. Abu na shida, ba a so a daɗe. Allah ya tsila aljalsa, kada mutum ya daɗe. Da ka je gaishe shi, kuna lafiya, ya jiki, Allah baka lafiya, Allahumma rabban nas ɗin saka masa. Zaman hira da muke yi in mun je gaida mara lafiya, jama'a, bid'a ne. In dai mun ɗauki gaida mara lafiya addini ne, ko mu je mu zauna wai ai muna ɗauke masa kewa, a ai na zauna na hira da shi awa 2, ka kashe shi kai. A halin da ake ciki yanzu ka cinye mutum mara lafiya ko mai lafiya ne kai mai awa 2, ai ka kassara shi ai awa 2. So da ka je kana gaida mutum ka tafi. Kamar yadda na gaya muku, rinka tafiya da bayani ne. Akwai waɗanda larura ne bayan da za a yi, ɗansa ne, matarsa ce, masu kula da shi ne, wannan bayan da za a yi. Amma in dai gaida mara lafiya ne, kada ce abokinka ne ka je ka sa a kawo ma kujera ka je ka zauna, a zauna a yi ta hira, wai ai ya samu sauƙi, ai hira ma muka yi har mun ta tafawa da shi. Ba mamaki yana cutuwa, zama da kai din yana cutuwa. Da ka gaishe shi ka tafi. Abu na bakwai, ana so ka rinka yi mai addu'a in ka je. Kar mutum ya je kawai bai yi addu'a ba. Ka san akwai yan hira, har ya je da wallahi bai buɗe baki ce masa Allah ya bashi lafiya ba, ko da Hausa ko da Larabci. Saboda mai daman bai koyi wa mara lafiya addu'a ba, ba koya mai ba. So duk wanda ya je gaida mara lafiya ana bin sa bashin ya yi masa addu'a. Abu na takwas, kar ka rinka tsoratar da shi. Wani haka ka lalace, subhanallah, ciwon haka ya kai ka wane, kai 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 kai, abu yayi muni, kai nan wani irin likita me ake masa ne wannan? Kaga wannan ka gigita shi, ka kada masa hanjin cikinsa. Wallahi tallahi in bai da nisan kwana kana tafiya sai gaje ya karisa ya haɗi zuciyarsa ya tafi. Kul kar ka yadda ka je gaida mara lafiya ka ga ya rame, ka ce wai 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 subhanallah haka ka lalace. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kana ganin sa da ka gani ka ce ah masha Allah, tafa'uli ake yi, wane masha Allah, ta ciki fana ciki, masha Allah masha Allah, ka alhamdulillah jiki yana kyau.
Ko da ku baya kyau ɗin, a jiki yana kyau ƙwarai, yana kyau, yana kyau. To wannan yana ƙara wa mara lafiya ɗan ji dama dama. Amma malam, mutum yana ciwo ka gan shi ka ce ka wani fa wallahi lalacewa ke, sai ce to wallahi komawa gida zai ce to ko tafiya zai yi ne. Bushara ce da mutuwa wallahi wannan. Don Allah a daina yi. Sai dai a ce ka amma masha Allah da ai yuda, ai ka yuda da kake gida ai baka isa kai wannan ba. Yau mu nan duk da aka gaya mana baka da lafiya, wallahi mun ɗauka ma abin a ashe da sauƙi ma jikin. A alhamdulillah, kai ku gode wa Allah, alhamdulillah Alaji jiki yana kyau, Allah ƙara maka lafiya. In ka je kai ta buga masa addu'a, kai ka san jikin bai yi kyau ba, kai masa addu'a, alƙalli ka ƙarfafa shi, wallahi ya fi ka bashi kuɗi. Amma wallahi akwai wanda suke kashe ƴan uwansu ba su sani ba, saboda ba su tsari. Ko a zo a tsaya a gabansa ana ta kuka, wai saboda an ga jikinsa ya tsane, ana ta kuka yana ji, shi ma sai ya jona. Ku gane wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na tara, a faɗaɗa masa buri mai kyau. Ai za ka warke, za ka samu waraka, har ma za ka zo ka ci gaba da ibada insha Allah. A wani ai za ka dawo mu ci gaba da zuwa makaranta. A insha Allah, ai nan da war haka ma wani ai yanzu ka zai ce Allah ko a insha Allah yadda jikin nan naka yake, ai mu muna sa rai ma gobe ma a sallame kuma an Allah ya so yadda ma. Ka san mara lafiya akwai son sallama. Eh, akwai son sallama. To ka faɗaɗa masa at-tawsi fil a'mal kenan. Fil a'mal. Sannan abu na 10 na ƙarshe, ba a son shewa da wasanni da wargi a gaban mara lafiya. Kamar kun zo gaishe shi kuna ta hirar siyasa kuna tafawa. Kun zo gaishe shi kun shiga wata hira, wato ba kuma san da mara lafiya a wajen ku ba. Kuna ta hayaniya, ana ta musu, ana jayayya, ga mara lafiya yana ta nukurkusuwa akan gadon rashin lafiya. Wannan haɗari ne kuma kuskure ne. Waɗannan su ne abubuwa guda 10 da zan tsaya a kansu na ladabin gaida mara lafiya. Abin da muka faɗa na daidai a cikin wannan ƙunshi Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Sai wani sati insha Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.